إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى a cikin Iqtida'us Siratul Mustaqim ya ce: ثم في ترتيب الكلمات وألفاظها أسرار كثيرة. Yanda Allah ke jera kalmomi a cikin Alƙur'ani da yanda Allah ke ajiye lafuzza, akwai sirri mai yawa, akwai hikima wacce Allah ya ɓoye cikin haka. Yanda Alƙur'ani yake, jama'a, littafi ne da Allah ya tsara shi, kowace kalma kake gani a cikin Alƙur'ani akwai hikimar da ta sa Allah ya ajiye wannan kalma, kowace kalma. Shi yasa aka yi ƙalubale ga Larabawa, aka ce in kuna ganin mutum ne ya yi Alƙur'ani to kuma ku yi kamar sa. Allah ya san ba za su iya ba. Saboda yadda jerin kalmomin Alƙur'ani suka zo, da yadda Allah ya ajiye lafuzzansa, asrarun kasiratun, akwai sirri mai yawa. Babu wanda ya san sirrin nan face Allah da ya saukar da littafinsa. Magana tana da girma, shi yasa sai ya ce laisa hadha mawdi'uha, ba nan ne mahallin gabatar da irin wannan bayanin ba, domin wani ilimi ne mai zaman kansa. Wa inna malgarabu, manufa, dalilin da yasa muka yi faɗi wannan maganan, tamhidu qa'idatin lima sanadkuruhu insha Allah. Za mu yi shimfiɗan wata ƙa'ida ne da za mu ambace ta nan gaba. Me yasa Sheikhul Islam ya ce cikin lafuzan Alƙur'ani akwai sirri? Ya faɗa ne saboda yana so ya gabatar da wata ƙa'ida. To amma sai ya kawo misali. Wa qad qila, ka ɗauki wannan aya ta 68 da take cikin Suratul Tauba, inda Allah ke bayani game da munafikai da kuma kafirai. Wa'ada Allahu al-munafiqina wal munafiqati wal kuffara nar jahannam khalidina fiha hiya hasbuhum Wala'anahumullahu walahum azabun muqim. Allah ya yi wa munafikai maza da mata alkawari da kuma kafirai, ya musu alkawarin shiga wutar jahannama. Jama'a, munafinci yana da haɗari. Allah shi kare. Munafikai mazansu da matansu, Allah ya musu alkawari da su da kafirai makomarsu ita ce wutar jahannama. Khalidina fiha, za su dawwama a cikinta. Hiya hasbuhum, kuma tana daidai da su. Wato wutar jahannama ce ta dace da makomar munafiki da kuma kafiri. Wala anahumullahu, kuma Allah ya la'ance su. Walahum azabun muqim. Walahum azabun muqim, sannan suna da wata azaba zaunanniya. Yanzu ka yi la'akari da waɗannan kalmomi, ka yi la'akari da su. Allah ya ce ya yi ma munafikai mazansu da matansu da kuma kafirai alkawarin makomarsu ita ce wutar jahannama, a cikinta za su dawwama. Hiya hasbuhum, ita ce daidai da su, ai an gama magana. Wala anahumullahu, kuma Allah ya tsine musu. To ai azaba ta kare ma wanda ya samu irin wannan makoma. Amma maganar ba ta tsaya ba, sai Allah ya cika da wata magana. Ya ce walahum azabun muqim. Da kafirai da munafikai suna da wata azaba zaunanniya. Wannan yake gwada maka ba azabar jahannama ba ce, ita kam ai an faɗe ta. Munafikai mazansu da matansu da kafirai za su shiga wutar jahannama, za su dawwama a cikinta. To kuma aka ce suna da wata azaba zaunanniya. Wannan kalma da Allah ya faɗa muqimun, azaba zaunanniya, akwai sirri a cikinta. Ba waccan azaba ta wutar jahannama ba ce, domin duk wanda aka sa wutar jahannama ta zama makomarsa, hakika ya yi hasara a ranar tashin kiyama. Don haka babu wata azaba ta daban kuma wanda za a bashi. Wannan azabar da Allah ya faɗa a ƙarshe wata azaba ce ta daban, ba wai azabar wutar jahannama ba ce. Akwai sirri cikin wannan kalma muqimun. Shine Sheikhul Islam ya ce wa qad qila inna qawlahu, inda Allah ya ce walahum azabun muqim, da kafirai da munafikai suna da azaba zaunanniya, isharatun ila ma huwa lazimun lahum fid dunya wal akhirah. Wannan ishara ce Allah yake bayani game da wata azaba wacce Allah ya lizimta ta akan kafirai da munafikai, ba wai sai a lahira ba, tun daga nan duniya. Ita wannan azaba ba sai a lahira ake samunta ba, daga nan duniya ake samunta. Azabar da ake samunta a lahira ai an faɗe ta, nara jahannama khalidina fiha. Amma da Allah ya ce walahum azabun muqim, suna da wata azaba zaunanniya, ka dubi kalmar da aka faɗa, zaunanniya. Ashe tun daga duniya suke samunta ita wannan azabar, ba sai an je lahira ba. Da kafiri da munafiki wallahi halin su guda. Don haka tun daga duniya Allah yake gana musu azaba kafin a je kiyama. Min al'alamin nafsiyya, cututtukan da suka shafi rai, gamman, wanda ya danganci bakin ciki, wa huzna, wato da yawan fushi, wa qaswa, wa zulmatu qalbi, ƙeƙashewar zuciya da duhun zuciya, wa jahalan, da jahilci. Waɗannan musibu ne da Allah ke zuba ma kafiri da munafiki tun daga duniya. Fa inna lil kufri wal ma'asi min al alami al ajila, da kafirci da sabon Allah suna da raɗaɗi da mutum yake ji tun daga nan duniya, al'ajila, zafi da mutum yake samu a gaggauce daga nan duniya, a da'ima, kuma wannan zafi yana dawwama a kansa. Mallahu bihi alim, irin wato bala'in da ke tare da kafirci da sabon Allah, Allah ɗaya ya san yawan shi. Don haka shi kafiri, in ka dubi rayuwarsa, dole za ka ga akwai bambanci tsakanin rayuwarsa da ta mumin. Yadda Shekul Islam ya faɗa, saboda fassara waccan kalma ta Allah, walahum azabun muqim, suna da wata azaba zaunanniya tun daga duniya, min al'alamin nafsiyya, cututtuka da suka shafi rai, gamman, da shigar yawan damuwa, wa huznan, da bakin ciki da ƙeƙashewar zuciya. Abinda kafiri ya yi, musulmi in ya gani sai ya dinga mamaki, yanzu ɗan adam zai yi haka? Saboda shi zuciyarsa ta bushe. Wa zulmatu qalbin wa jahlan, bala'in yana da yawa a kansa da shi da munafiki. Shi ne Shekul Islam ya ce, wali haza tajidu galiba haula, shi yasa kake samun akasarin kafirai da munafikai la yutayyibuna aishahum illa bima yuzilu al-aqla, ba sa jin daɗin rayuwarsu sai sun kawar da hankali. Da kafiri da munafiki bai jin daɗin rayuwarsa sai ya sha wani abu da zai kawar da hankalinsa, amma matuƙar yana cikin hankalinsa a bala'i yake. Wancan azabar da Allah ya masa alkawarinta ne tun daga duniya. Sai ya sha wani abin da zai kau da hankalinsa, wa yulhil qalba, da abin da zai shagaltar da zuciya, wa min tanawuli muskirin, a sha abin da zai bugar, aw ru'yatu mulhin, ko a je kallon abin da zai ɗauke hankali, a sai fina-finai ana kallo, aw sama'i mutribin, ko a dinga jin kiɗa da waƙa, wa nahwi zalika, sannan zai ji daɗi. Da zai kawar da waɗannan abubuwan, a cikin takaici da baƙin ciki yake, saboda maganar Allah, walahum azabun muqim, da kafirai da munafikai suna cikin azaba madawwamiya. Wannan azaba da aka ce zaunanniya, kalma ta almuqim, ka lura da ita, tana nuna maka ba wai sai a lahira ba, tun daga nan duniya Allah ya zaunar da baƙin ciki akan munafiki da kuma kafiri. Allah ya zaunar da takaicin rayuwa da ƙeƙashewar zuciya da rashin samun nutsuwa da kwanciyar hankali, komai dukiyarsa kuma komi matsayinsa, in dai kafiri ne, kuma haka nan ma munafiki. Shi yasa kake gani idan damuwa ta kai damuwa, kafiri sai ya rataye kansa. To ba kafiri ba, baka gani ana samu cikin musulmai mutumin da zai rataye kansa? Da yawa akwai mutumin da bai samun nutsuwa sai ya sha abin da zai kawar masa da hankali. Wallahi bala'i ne yake kansa a dalilin munafincin da ke tare da shi. Sannan bai samun nutsuwa sai ya saurari kiɗa da waƙa. In ji Shekul Islam, da za a kawar da kiɗa bai samun nutsuwa. Amma shi mutumin da ke da imani ba haka nan yake ba. A Suratul Ra'ad aya ta 28, allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Waɗanda suka yi imani, zukatansu suna nutsuwa ne da zikirin Allah, in ji Allah maɗaukaki. Wannan magana ana yin ta ne akan kafirai da munafikai. La hawla wala quwwata illa billah. Da kafiri da munafiki bai samun nutsuwa. Waɗannan mutane ba su samun nutsuwa da kwanciyar hankali da daɗin rayuwa sai sun sha wani abin da zai kawar da hankalinsu, ko sai sun saurari kiɗa da waƙa, lokacin da suke jin rayuwarsu ta yi daɗi. Shi ko Allah da ya tashi maganar masu imani ya ce, allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah. Masu imani zukatunsu na samun nutsuwa ne da zikirin Allah. Munafiki in ka sanya karatun Alkur'ani sai ya kama gyangyaɗi, gyangyaɗi zai kama shi, bacci. Amma da za ka sa mar kiɗa, to sai a wuni yana cikin farin ciki. Allah ya ce, ala, ku sani, dan kar ma wani ɗan adam ya gaya maka, Wai sai an ji waƙa da kiɗa an yi rawa sannan ake samun nutsuwa. Allah ya kawar da wannan magana, ya ce ala bi zikirillahi tatma'innul qulub. Ku sani, wallahi da zikirin Allah ne zukata suke samun nutsuwa. Allah ya ce ala, ku sani, duk wanda ya ce maka da kiɗa da waƙa ake samun nutsuwa, ƙarya yayi. Don haka yasa Allah ya kawo taukidi cikin maganarsa. Masu waye waɗanda ke samun irin wannan nutsuwa? Sai wanda ke da siffa ba ta kafiri ba kuma ba ta munafiki ba. Alladina amanu wa amilu salihati tuba lahum wa husnu ma'ab. Allah ya ce waɗanda suka yi imani da ayyukan ƙwarai, madalla ga rayuwarsu na nan duniya, sannan kuma makomarsu ta yi kyau a ranar tashin kiyama. A duniya da zikirin Allah yake samun nutsuwa, idan an tashi a kiyama makomarsa ta yi kyau. Amma da Allah ya haɗa kafirai da munafikai, sai ya ba su siffa guda. Jama'a, kiɗa da waƙa suna da haɗarin gaske, suna da haɗari mai girman gaske wallahi. Don haka Ibn al-Qayyim al-Jawziya a littafinsa Ighathatul Lahfan, mujallad na farko, shafi na 842, ya ce: i'lam, ka sani ya kai dan uwa, anna lil gina'i khawas laha ta'thirun fi sibgil qalbi bin nifaq. Ka sani ya kai dan uwa, kaga kiɗa, kaga waƙa, suna da wasu ɗabi'u na musamman yanda suke mai da zuciyar mumini ta koma na munafiki. Wa nabatuhu fihi, kiɗa da waƙa su mai da zuciyar mai imani ta koma na munafiki. Wa nabatuhu fihi ka nabati zar'i bil ma, yanda munafinci yake tsira a zuciyar musulmi, ya ce kamar yanda ka sani ne a yi shuka a gona, kuma wannan gona a riƙa binta da ban ruwa, nan da na shuka yake girma. Yace haka munafinci yake girma a zuciyar musulmi idan ya gama sauraron kiɗa da waƙa. Akwai littafai da yawa da suka yi magana akan hukuncin kiɗa da waƙa a sunnar Annabi Muhammad. Misali, akwai mulakhas risalati darbi bin nawa liman abaha al-ma'azif lil hawa, littafin Sheikh Sa'iduddin bin Muhammad Al-Qutbi. Akwai kitabul i'lam bi naqdi kitabil halal wal haram li Sheikh al-Allama Muhammad Salih bin Fawzan al-Fawzan. Akwai littafin al-kalamu ala mas'alati sama, littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Akwai littafin Muhammad Nasiruddin al-Albani, Tahrimu alati tarbi, Allah ya masa rahama. Idan ka duba waɗannan littafai, wallahi za ka tarar da bayanai masu yawa waɗanda za su nuna maka cewa kiɗa da waƙa da rawa ba abu ne mai sauƙi ba a sunnar Annabi Muhammad. Na'am, akwai malaman da suka halatta kiɗa da waƙa a tsawon tarihi, an samu. Haka in baka yi sa'a ba sai ka ci karo da littafansu, to kai ma sai ka zama jakadan, sai ka kama wa'azi kana cewa mutane kiɗa da rawa da waƙa duk halal ne. Misalin waɗannan malaman shine Ibnu Hazmi al-Andalusi, Allah ya ji kansa. Ibnu Hazmi yana cikin manyan malaman musulunci a tsawon tarihi. Yana daga cikin mutanen da suka halatta kiɗa da waƙa. Ka duba al-Muhalla, mujallar na 9, shafi na 59. Ibn Hazm ya rasu shekara 977 da suka wuce. Allah ya masa rahama. Amma babu shakka maganganu da ya yi a littafinsa suna gwada maka hujjoji ba su gamsar da shi ba ne akan haramcin kiɗa da waƙa. Da kansa ya faɗa, ya ce idan aka samu hadisan da suka inganta, wallahi a guje zai karɓi waɗannan hadisai na Annabi Muhammad. Wanda ya bi bayansa shine Abubakar bin al-Arabi al-Maliki, Allah ya masa rahama. Shi ma fitaccen malami ne.
Marubucin Ahkamul Qur'an, ka duba littafin Ahkamul Qur'an, mujallar na 3, shafi na 1494. Haka nan al-Imam al-Ghazali a littafinsa Ihya'u Ulumuddin, mujallar na 3, shafi na 250. To duniya ta yi malamai da yawa, amma cikin malaman da aka yi masu yawa, waɗannan su ne fitattu da aka sani sun goyi bayan fahimtar da take cewa kiɗa halal ne. Sauran malaman fa baki ɗayansu sun ce kiɗa da waƙa haramun, kuma akwai hujjoji. Su waɗannan malamai da suka ba da fatawan kiɗa da waƙa halal ne, akwai abin da suka dogara da shi na fahimtar su, don haka ake musu addu'a Allah shi musu gafara. Sun yi ƙoƙari ne su tabbatar da gaskiya, aka tarar da kuskure a cikin ƙoƙarinsu. Annabi Muhammad ya ce wanda ya ƙoƙarin ya yi aiki na gaskiya aka samu ya yi kuskure, Allah zai ba shi lada guda. Kai da kai ƙoƙarin bin gaskiya ka dace da gaskiyan, ka samu lada biyu. Sai dai ya yi mana gargaɗi a cikin Alƙur'ani: wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Bai taɓa zama halal ga mutumin da ke da imani, namiji ko mace, a ce Allah ya yi hukunci, Annabi Muhammad ya yi hukunci, sannan a ce mutum ya ma kansa wani zaɓi na daban. Da zarar an ce maka ƙala Allahu, ƙala Rasulullah, hujja ta ƙare. Idan kuwa mutum ya ƙi bin umarnin Allah, ya zama za a bashi ayar Alƙur'ani, a bashi hadisin manzon Allah, duk da haka ya saba ma Allah, ya saba ma hadisin Annabi Muhammad, Allah ya ce to wannan mutumin faqad dalla dalalan mubina, hakika ya bace bata mabayyaniya. Wallahi akwai ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah waɗanda suke nuna shi waƙa, wato ita waƙa da kiɗa dukkan su haramun ne. Misalinsa shine Suratul Luqman aya ta 6. Wa minan nasi man yashtari lahwal hadith li yudilla an sabilillahi bighairi ilmin wa yattakhidhaha huzwa ulaika lahum azabun muhin. Wa minan nasi, ana samu daga cikin mutane, man yashtari lahwal hadith, wanda ke zuwa ya sayi magana mai shagaltarwa, magana mai shagaltar da mutum, da kuɗinsa zai sai irin wannan magana. Zai ɗauki kuɗinsa ya sai magana da take shagaltar da zuciyar mutum, in ji Allah. Man yashtari lahwal hadith, wanda ke sayan magana mai shagaltar da zuciya, da kuɗinsa zai saya. Liyudilla an sabilillahi, saboda ya ɓace daga hanyar Allah, bi gairi ilmin, a halin jahilci, wa yattakhidhaha huzwan, yana ɗauka wannan ai abin wasa ne, shagali ne, abin almara ne. Allah ya ce ula'ika lahum azabun muhin, masu wannan hali suna da azaba na wulakanci. Allah shi mana kariya. Kun ga wannan aya ta Suratul Luqman. An samo hadisin Abu Umama al-Bahili, sahabin Annabi Muhammad. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masahabbansa jawabi, ya ce musu: la tabi'ul qainati wa la tashtaruhunna, kar a samu kuna sayan bayi waɗanda suke muku kiɗa da rawa. Manzon Allah ya yi gargaɗi ga Larabawa don suna da wannan ɗabi'a kafin zuwan Musulunci. Mutum yakan sayi bayi ya aje su masa karuwanci, bayi mata. Ko waɗannan bayi a samu aikinsu shine rawa da kiɗe-kiɗe da sauransu. Annabi ya ce wala khaira fi tijarati fihinna, babu alkhairin da ke cikin fataucin da za a yi irin wannan, wa samanuhunna haramun, kuma kuɗin da ake samu a dalilin wannan ciniki haramun ne.
Sai manzon Allah ya ce fi misli hadha unzilat hadhihi al-aya. A irin wannan ne fa Allah ya saukar da aya ta 6 na suratul Luqman: wa minan nasi man yashtari lahwal hadith liyudilla an sabilillah. Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya kawo wannan maganar a cikin Tahrimu Alati Darbi, shafi na 68, da kuma Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 1761. Amma bayan wani lokaci Albani da ya yi nazarin isnadin hadisin sai ya ce hadisin yana da rauni. Alhali ya inganta shi a wurare da dama na littafinsa. Ka duba Sahihu Sunan Tirmidhi, hadisi na 2553, da kuma Silsilatu Sahiha, bayanin da ya gabatar a ƙarƙashin hadisi na 2922. Sai dai duk da haka ya tabbatar da cewa wannan ayan abin da take magana a kai kenan. Wa qad qala aktharul mufassirin anna lahwal hadith fil aya al murad bihi al gina. Da za ka tara littafan tafsiri da aka yi a tsawon tarihin musulunci, littattafai na tafsiri waɗanda suka fassara Alƙur'ani, ka tattaro su tun daga na farko zuwa na ƙarshe, za ka samu akasarin malaman tafsiri sun ce abin da Allah ke nufi da wannan aya shine haramcin kiɗa da waƙa. Ba da ka suka yi maganar ba. قد قال حبر الأمة ابن عباس رضي الله عنهما. Abdullahi bin Abbas, sahabin Annabi Muhammad, ya karanta wannan aya sai ya ce huwal gina'u, waƙa ake nufi da ita. Haka nan Mujahid, almajirin Abdullahi bin Abbas, wa minan nasi man yashtari lahwal hadis, ya ce Allahu at-tablu. Me ake nufi da magana mai shagaltarwa, mutum ya ɗauki kuɗinsa ya sayo ta? Sai ya ce ana nufin mutum da kansa ya ɗauki kuɗin shi ya sayo waƙa. Ka duba tafsirin al-Imam Tabari, mujallad na 21, shafi na 40. Haka nan Al-Hasan al-Basri daga cikin tabi'ai shi ba ya faɗa, ya ce nazalat hadhihi al-ayatu fil gina'i wal mazamir. Waƙe-waƙe da bushe-bushe, a dalilin su ne Allah ya saukar da wannan aya. Ka duba tafsirin Ibn Kasir, mujallad da 3, shafi na 451. Haka za ka samu. Ka duba Nailul Awtar, littafin al-Imam Shaukani, mujallad na 8, shafi na 107, ya ce fa hadith ibn Mas'ud, bayan Abdullah ibn Abbas, haka nan Abdullah dan Mas'ud, sahabin Annabi Muhammad, ya karanta wannan aya ta suratul Luqman: wa minan nasi man yashtari lahwal hadith. Yace ba wani abu ake nufi ba banda waƙa, kamar yadda Abdullah bin Abbas ya faɗa. Al-Imam Shaukani ya ce wallahi riwayan nan ta inganta daga Abdullah bin Mas'ud, sahabin Annabi Muhammad, ya yi fassarar wannan aya da cewa waƙa ake nufi. Don haka al-Imam al-Qurtubi a nasa tafsirin yake cewa inna aula ma qila fi hadha al-bab huwa tafsiru lahwi al-hadith bil gina. Al-Imam al-Qurtubi cikin daɗaɗɗun malaman tafsiri, yana da wuya ka samu kamarsa, wanda littafinsa na tafsiri ya zamanto babu abin da ke cikin banda sunna tsantsa. Na'am, ana samun kurakurai tunda duk ɗan adam ajizi ne, amma da wuya ka samu sahihin tafsiri cikin tafsirin magabata irin tafsirin al-Imam al-Qurtubi, da wuya. Al-Imam al-Qurtubi ya ce duk wata fassara da za a yi ma wannan aya ta suratul Luqman, ba za ka samu fassaran da tafi dacewa da abin da ake nufi ba kamar fassaran da ake cewa waƙa da kiɗa ake nufi a wannan aya. Ya ce wa huwa qawlu sahaba wa tabi'in. Al-Imam al-Qurtubi ya ce wannan ita ce fassaran sahabban Annabi Muhammad, kuma ita ce fassaran tabi'ai, kamar yadda muka ɗauko maganar Al-Hasan al-Basri, waɗanda suka yi zamani da sahabban Annabi Muhammad. Haka nan in ka duba tafsirin al-Imam Sa'adi, tafsirin Sa'adi, mujallal na 6, shafi na 150, nan ma haka zaka gani abin da ake nufi Shine kiɗa da waƙa. Yace fa dakhala fi hadha min gina'in wa mazamir shaytani, da waƙe-waƙe da bushe-bushe duk suna shiga ƙarƙashin abin da Allah ke nufi da lahawul hadis. Don haka Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a cikin Ighathatul Lahfan, mujallad na farko, shafi na 258, ya ce wa yakfi tafsiru sahabati wa tabi'ina li lahawil hadith bi annahu al-gina. Da za a ce babu wata aya, babu wani hadisi banda wannan, sannan a ce sahabbai fahimtar su ita ce waƙa ake nufi, tabi'ai fahimtar su ita ce waƙa ake nufi, ya ce wallahi wannan kadai ya ishi mai hankali hujja cewa waƙa tana da haɗari ga rayuwar musulmi. Da a ce wannan kadai shine hujja, a ce sahabbai da suka yi zamani da Annabi Muhammad fahimtar su kenan, ka san dai sun fi mu sanin fassaran ayoyin Alkur'ani, tunda su ne suka yi zamani da Annabi Muhammad, da fahimtar su Allah ya saukar da Alkur'ani. To fahimtar su ita ce abin da Allah ke nufi a wannan aya ta Suratul Luqman shine kiɗa da bushe-bushe da wake-wake. Ibn al-Qayyim ya ce faqad sahha zalika an Ibn Abbas wa Ibn Mas'ud. Hadisi ya inganta daga Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Mas'ud. Har ma ya ɗauko maganar Abu Sahba, wani tabi'i, ya ce na tambayi Abdullahi dan Mas'ud, na karanta wannan aya. Sa'altu ibn Mas'ud an qawlihi wa minan nasi man yashtari lahwal hadith. Gafarta malam, ga wannan aya ta Suratul Luqman, aya ta 6. Yana tambayan sahabin Annabi Muhammad Abu Sahaba, Allah ya ce wa minan nasi man yashtari lahwal hadith li yudilla an sabilillah bighairi ilmin wa yattakhidhaha huzwan ulaika lahum azabun muhin. Me Allah yake nufi? Qala Abdullahi dan Mas'ud ya ce wallahi allazi la ilaha gairuhu, na rantse da Allah wanda babu abin bauta in ba shi ba, huwal gina, ba wani abu Allah ke nufi da wannan ayan babban da kiɗa da waƙa. Ya sake cewa wallahi allazi la ilaha gairuhu, na rantse da wanda babu abin bauta face shi ba, wato Allah Maɗaukaki, huwal gina, waƙa ce Allah ke nufinta a cikin wannan aya. Ya sake cewa wallahi allazi la ilaha gairuhu huwal gina, yuraddiduha salasa marratin, sau uku. Sahabin Annabi Muhammad sai da ya rantse ya ce wallahi Allah yana magana akan kiɗa ne a cikin wannan aya. Wa sahha an Ibn Umar, sannan hadisi ya inganta daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma aidan annahu al-gina, bayan Abdullahi bin Abbas, bayan Abdullahi bin Mas'ud, ga kuma Abdullahi bin Umar, waɗannan duka sahabban manzon Allah ne, suka ce ai waƙa ce Allah ya haramta a cikin wannan aya. Wala ta'aruda baina tafsiri lahu al-hadisi bil gina wa tafsirihi bi akhbar al-a'ajim wa mulukihim mimma kana an-Nadr bin al-Harith yuhaddisu bihi ahla Makkah. Asali idan ka duba tafsiri zaka gani akwai wani mutum a garin Makka da ake kiransa an-Nadr bin al-Harith, sai ya tafi ya sayo littafai na tatsuniya, ya zo ya dinga karanta wa mutanen Makka, yushghiluhum bihi anil Qur'an, tatsuniya na mutanen farko, da akhbaril a'ajim wa mulukihim, labaran ƙabilu daban-daban da sarakuna na zamanin da. Idan annabi yana karantar da mutane Alƙur'ani, shi kuma sai ya zo gefe yana karanta musu labari da tatsuniya. A dalilinsa Allah ya saukar da wannan aya. Ibn al-Qayyim ya ce na'am, wancan labari haka din ne, sannan kuma kar ka ɗauka shine kaɗai musabbabin saukan wannan aya. Wakilahuma lahul hadith, da wanda zai karanta wa mutane tatsuniya da wanda zai shirya waƙa mutane suna ji, Yace dukkan waɗannan maganganu ne masu shagaltar da zuciyan bawa daga zikirin Allah maɗaukaki. Wali haza qala Ibn Abbas lahuwa al-hadith al-batil wal gina. Don haka Abdullah ibn Abbas, sahabin Annabi Muhammad, ya fassara wannan aya da kalmomi guda biyu: da wanda zai zauna yana karanta wa mutane tatsuniya, da wanda zai ringa waƙa jama'a suna ji, dukkan su haramun ne, kuma a kansu ne Allah ya saukar da ita wannan aya. Ibn al-Qayyim ya ce fa innahu ruqyatu zina, domin ita waƙa ita ce tsani da ake hawa a kai ga zina. Mawuyaci ne ka raba zina da waƙa. Wa munbitun nifaq. Ibn al-Qayyim ya ce kuma waƙa ita ce ke tsirar da munafinci a zuciyan bawa, wa shirki shaitan wa khamratil aql, babu abin da ke bugar da hankali kamar waƙa. Sai ya ce wa sadduhu anil qur'ani a'zamu min saddi ghairihi, babu abin da ke raba mutum da alqur'ani kamar waƙa. Da za ka duba abubuwa da sukan sa mutum ya bar karatun alqur'ani suna nan da yawa, abubuwa na nan da yawa. Amma Ibn al-Qayyim ya ce babu abin da ke raba mutum da karatun alqur'ani da sauraron alqur'ani kamar waƙa. Zai yi wuya ko Allah ya ce halal ne, kuma da wuya ka tarar da mutumin kirki a cikinta. Shi yasa ya ce tsani ne na zina, domin da kiɗa da waƙa da karuwanci da shaye-shaye a haɗe suke. Ina jin da wuya ka nuna mutum guda da yatsa cikin mawaƙa ka ce wannan na ƙwarai ne, yana da wuya. Ka samu bai mu'amala in ma da karuwai, ko ka samu yana mu'amala da kafirai ko da mashaya. Don haka galibi wurin da ake kiɗa da waƙa ma mashaya ce, don a haɗe ne suke, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Magana ce da take kama hankali don gaskiya aka faɗa. Na biyu, a cikin Alqur'ani a Suratul Isra aya ta 64, lokacin da Allah maɗaukaki ya la'anci Iblis, Iblis ya nemi Allah ya bashi damar yadda zai hallaka ɗan adam. Sai Allah ya tsara masa irin daman da ya bashi, ya ce masa: wastafziz man istata'ta minhum bi sautika wa ajlib alaihim bi khaylika wa rajlika wa sharikhum fil amwali wal auladi wa idhum wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Wastafziz man istata'ta minhum bi sautika, na baka dama ya kai Iblis, na baka damar ka rikitar da wanda duk za ka iya rikitar da shi ta dalilin muryanka, in ji Allah, na baka wannan dama ka rikitar da hankalin mutum in za ka iya, amma ta sautinka, da ka furta magana sai ka rikitar da hankalin ɗan adam, na baka wannan iko. Wa ajlib alaihim bi khailika, na baka damar ka kai hari ga mutane, ka kai musu farmaki da sojojinka na sama, wa rajilika, da sojojinka na ƙasa, dakaru. Ka zo ma ɗan adam da yaƙi ta sama, ka zo ma ɗan adam da yaƙi ta ƙasa, wa sharikhum fil amwali wal auladi, na baka damar ka yi cuɗanya da mutane ta dukiyansu, ka yi cuɗanya da mutane ta ‘'ya'yan da suke haifa, wa idhum, ka sanya wa ɗan adam alkawari, wa ma ya'iduhum shaytanu illa gurura, babu wani alkawari da shaitan yake wa mutane face rudu. Akwai wani malami da ake kiransa Al'allamatu Ahmad An-Najmi, shi ma ya rubuta littafi akan matsala ta wake-wake, sunan littafin Tanzihu Shari'ati an Ibahati al-Agani al-Khali'a, duba shafi na 9. Allah ya ce ma Iblis: wastafziz man istata'ta. Malamin ya ce Allah ya ce masa na baka damar ka rikitar da hankalin wanda za ka iya bi sautika, da muryanka. Sai ya ce faqad zahaba jumhurul mufassiri, akasarin malaman tafsiri na Alqur'ani, in ka buɗe littafansu Zaka ga suna fassara wannan izini da Allah ya ba ma Iblis ila anna sauta Iblis al-mazkur fi hadhihi al-aya huwa al-ghina. Da wani irin sauti ne shedan zai iya rikitar da hankalin ɗan adam? Malamai suka ce waƙa. Akwai wani sauti da shedan yake iya amfani da shi ya rikitar da mutum banda waƙa? Ka ɗauke waƙa, kai kanka ka cire. Shin wannan aya ya za mu fassara ta, tunda Allah ya ba mu Iblis dama ya rikitar da hankalin ɗan adam da muryarsa, kuma baka ganin Iblis aiko? Ta wace hanya kenan? Ta waƙa. Babu abin da ke sanya musulmi ya yi sha'awar rayuwar kafiri banda waƙa. Ka taras da musulmi a ɗakinsa, subhanallah, wallahi hatta malamai masu wa'azi an waye gari bala'in ya shiga gidajensu, saboda su ke tsoron Allah, matan nasu babu ruwansu da Allah. Kana barin gida, matanka za su ɗauko kasussuka na kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe su dinga sawa. Wannan mai waƙan za ka tarar kafiri ne, amma musulmi an waye gari yana sha'awarsa, zai cire kuɗinsa ya sayo muryar kafiri ya sanya yana ji. To Allah, ka ɗauki wannan aya da Allah ya ba mu shi ɗan dama, wastafziz man istata'ta minhum bi sautika. Ta dalilin murya ta shedan Iblis ya samu dama a kanka. Galibin malaman tafsiri suna fassara wannan aya haka, in ji wannan malami, kuma haka nan yake, ka buɗe littafan tafsiri ka gani. Don haka Ibnu Abbas, sahabin Annabi Muhammad, yake cewa shi shedan ba zuwa yake da kansa ka gan shi ba, ana duba abin da kai amfani da gaban jikinka ka aikata ne. Wanda ya amfani da kunnuwansa ya ji haram, shedan ya yake shi. Wanda ya yi amfani da hannunsa ya aikata haram, shedan ya yake shi. Sai ya ce rijluhu, da aka ce shedan zai kawo mana farmaki da sojojinsa na ƙasa, Abdullahi bin Abbas ya ce kullu rijlin mashat fi ma'asiyatillah, duk inda aka samu kafa ta taka ta tafi wurin saba ma Allah, wannan kafan tana cikin kafafun sojojin shedan. Abin da Allah ke nufi kenan, idan har za ka iya amfani da hannunka ka saba ma Allah, to wannan hannun naka yana cikin hannayen sojojin shedan. Idan za ka yi amfani da kafarka ka saba ma Allah, to wannan kafa tana cikin kafofi wato na sojojin shedan, in ji fassarar Abdullahi bin Abbas. Allah shi kare. Sannan aya ta uku tana Suratul Furqan, aya ta 72: والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. Allah yana yabon mutanen ƙwarai, ya ce ba sa halartar inda ake ƙarya, ba sa shaidan ƙarya, mutanen ƙwarai. Wa idza marru bil lagawi, in sun wuce, in sun zo wucewa ana yasassar magana, marru kirama, sai su wuce da karimcin su, su wuce da darajar su, ba su tsayawa a wannan guri. Ka duba tafsirin Ibn Kathir, ma ja'a an Muhammad bin al-Hanafiya, yake cewa azzuru huna algina, masu imani ba sa shaidan ƙarya. Haka ce, me ake nufi da ƙarya a nan? Ana nufin waƙa. Ka duba tafsirin Ibn Kasir, masu imani ba su shaidan ƙarya. Kuma ka duba tafsirin al-Imam al-Qurtubi da al-Imam al-Tabari, fassarar Mujahid almajirin Abdullah bin Abbas, inda Allah ke cewa walladina la yashhaduna zura wa idza marru bil lagwi marru kirama. Qala, sai ya ce la yasma'una al-ghina, ba sa sauraron waƙa, in ji Mujahid almajirin Abdullah bin Abbas. Sannan in ka ɗauki tafsirin al-Imam tabari ya ce qala Abu Ja'far wa aslu zuri, kalma ta azur da larabci ma'ananta tahsinu shay'i wa wasfuhu bi khilafi sifatihi. Asali kalma ta azur, Allah ya ce mutanen ƙwarai ba sa shaidan zur. Menene shaidan zur? Abinda ake ce ma azur da larabci shine ka ƙawata abu, wa wasfuhu bi khilafi sifatihi, Ka siffanta shi da wata siffan da ba tashi ba, hatta yukhayyila ila man yasma'uhu an aw yarahu annahu khilaf ma huwa bihi. Ka siffanta abu, ka kawo wata sura ta daban ka bashi, wanda ke sauraron ka sai ya ɗauka wani abu ne daban, wanda shi ake ce ma azur da larabci, in ji al-Imam Tabari. Don haka in ka ɗauki waƙa ta dace da wannan fassara ta azur. Mawaki yakan faɗi magana, maganan nan kuma ƙarya ce, kuma galibin mawaƙa ɗabi'ar su kenan. A kira ka tsoron giwa, ko a kira ka da wata siffa ta dabba, ko a siffanta ka da wata bajinta wanda ɗan adam bai iyawa, ko a baka kyau irin na mala'ika, ina ce shi ne waƙa. Don Allah wannan ba shaidan zur ba, ƙarya ce. To Allah ya ce mutanen ƙwarai ba sa shaidan ƙarya. Allah ka samu da cikinsu. Subhanallah. Wa fi qawlihi azza wa jalla: wa idza marru bil lagwi marru kirama. Qala Tabari fi tafsirihi: wa idza marru bil batili fa sami'uhu aw ra'awhu. Mutanen ƙwarai wucewa suke sai suka ga ana wani abin da ya saba shari'a, ko kunnuwansu suka saurari abubuwan da suka saba ma shari'a, ba su tsayawa wannan guri. Marru kirama, sai su wuce da karimcin da suke da shi a wajen Allah. Ji al-Imam Tabari, malamin tafsiri na farko, tafsiri na sunna. Sannan aya ta suratul Najmi, aya ta 59: kuna wala tabkun wa antum samidun. Ikrima yana cikin tabi'ai, shi ma almajirin Abdullah ibn Abbas ne, sahabin Annabi Muhammad. Yace waɗannan ayoyi na suratul Najmi mun karanta su gaban malamin mu Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas sai ya ce as-samud da kuka ji Allah ya faɗa cikin waɗannan ayoyin, afa min hadha al-hadith ta'jabun wa tabhakuna wa la tabkun, kuna dariya ba kwa kuka. Wa kalma ta as-samud da aka yi amfani da ita aka ce wa antum samidun, Abdullah bin Abbas ya ce al-gina'u fi lugati Himyar, waƙa ce, kalma ta waƙa ce a harshen mutanen kabilar Himyar. Yuqalu, akan ce ismidi lana, bi ma'ana ganni lana. Su sai su ce ismidi lana, kai mana waƙa, maimakon a ce ganni lana sai su ce ismidi. Don haka Allah ya ce wa tabhakuna wa la tabkun, kuna dariya ba kwa kuka, wa antum samidun, Allah yana nufin kuna waƙa. Wa ya fassara? Sahabin Annabi Muhammad, wanda manzon Allah ya masa addu'a Allah ya bashi fahimtar Alqur'ani. Ana cewa duk cikin sahabban Annabi Muhammad babu wanda ya kai shi ilimi. To ka dawo sunna ta sashin hadisan Annabi Muhammad, za ka tarar da hujjoji da yawa. Misali hadisin da al-Imam al-Bukhari ya kawo shi mu'allakan, hadisi na 5590, amma wasalahu Tabarani wal Baihaqi. Don haka hadisi ne sahih, hadisi ne da ya inganta babu shakka. Ka duba Silsilatu Sahiha, hadisi na 91, hadisin Abu Malik al-Ash'ari. Abu Malik ya ce sami annabiya, ya ji annabi yana cewa la yakunanna min ummati aqwamun, nan gaba za a samu wata jama'a cikin al'umma ta yastahilluna al-hirra, suna halatta al-hirra, bi ma'ana al-farja, wal murad bihi huna az-zina. Nan gaba za a samu malamai da za su fito su ce zina halal ne. Malami musulmi, Allah ka sa ba ma cikin malami musulmi zai fito ya halatta zina, in ji Annabi Muhammad. Wal harir, za a samu malamai da za su halatta sanya sutura ta alharir. Wal khamra, za a samu malamai da za su halatta shan giya. Wal ma'azifa, za a samu malaman da za su halatta kiɗa, in ji Annabi Muhammad. Al ma'azif jam'u ma'azifa wa hiya al-alatu malahi. Ka duba Fathul Bari, mujallal na 10, shafi na 55. Menene al-ma'azifa?
Ita ce waƙa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nan gaba za a samu malaman da za su halatta zina da sanya alharir da shan giya da waƙa. Wala yanzilanna aqwamun ila jambi alami, kuma Allah ba zai bar su ba, in ji Annabi Muhammad. Za a samu wata jama'a suna zaune a gefen wani dutse al'ali, ma'ana huwa jabalul ali, shi ake cewa alam, ya ruhu alaihim bi sarihatin lahum, bi ma'ana lahum ra'i, suna da mai kiwo wanda ya tafi yana musu kiwon dabbobi. Suna zaune a gefen dutse cikin mutanen da ke halatta kiɗa da waƙa. Wani zai taho ya same su lihaja, wane tunda kuna da dukiya a taimaka min, ina da buƙata. Fa yaquluna irji ilaina gadan, su ce wane ka dawo gobe, yau ba mu da hali. Fa yubayyituhumullah, Allah zai je musu cikin dare, bi ma'ana yuhlikuhumullahu laylan, zai hallaka waɗannan da ke halatta kiɗa da waƙa cikin dare. Wa yada'u al'alama alaihi, a cicciɓi wannan dutsen da ke gefen garinsu a kifa a kansu. Wa yumsahu akharina qiradatan wa khanazira ila yawmil qiyamah. Saura waɗanda ba a hallaka su ba, masu halatta kiɗa da waƙa, Allah zai mai da halittarsu ta koma na biri da aladu har zuwa ranar tashin kiyama. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, hadisi ne ingantacce babu shakka. Al-Imam al-Bukhari ya kawo shi bi ma'ana mu'allakan, amma in ka duba littafin al-Imam Tabarani da al-Imam al-Baihaqi sun kawo asani wanda suka yi raf'in maganan suka isar da shi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Don haka Albani, Muhammad Nasiruddin al-Albani, cikin Silsilatu Sahiha, mujallad na farko, shafi na 139, ya ɗauko wannan hadisi ya ce to wa dilalatul hadisi ala zalika min wujuhi. Wannan hadisin kai tsaye karara Annabi ya yi maganan haramcin kiɗa da waƙa. Sannan kana iya fahimtar haramcin ta fuskoki da yawa. Na farko, Annabi yake yastahilluna, fa innahu sarihun bi anna al-madhkurat wa minha al-ma'azif hiya fi shar'i muharrama. Annabi ya ƙirga wasu abubuwa, ya ce nan gaba za a yi wasu malamai da za su halatta su. Sai Annabi ya ce da zina, da sanya alharir, da shan giya, Annabi ya ce da kiɗe-kiɗe. Manzon Allah ya ce nan gaba za a samu masu halatta su. To ko da Annabi bai ce maka kiɗa da waƙa haram ba ne, sai ya ce nan gaba za a samu masu halattawa. Me yake nufi? Kai tsaye ka gane haramun ne. Nan gaba za a samu masu halattawa, ashe yana gwada maka haramun ne. Fa innahu sarihun bi anna al-madhkurat wa minha al-ma'azif hiya fi shar'i muharrama, fa yastahillu ha'ulaika al-qawl. Na biyu, an sanya al-ma'azif ma al-maqtu'i hurmati, abubuwan da an tabbata haramun ne ittifakan, zina haram ne, shan giya haram ne, sanya alharir haram ne, an sani. Annabi sai ya ɗauko kiɗa ya sa a cikin su. Ka lura da kyau, yaya manzon Allah zai ɗauko halal ya sanya cikin haramun? Walau lam takun muharrama ma qaranaha ma'aha insha Allah ta'ala. Da dai kiɗa da waƙa ba haram ba ne, da Allah da Annabi bai sanya cikin su ba. Kuma ya ce wa qad ja'at ahadithu kathira, hadisai da yawa sun taho, ba'daha sahihun fi tahrimi anwa'in min alati al-'azf allati kanat ma'rufa yawma idhin. Da yawa hadisai sun taho daga Annabi Muhammad, wasu sun inganta, suna haramta mana nau'ukan kalangu da suke zamanin manzon Allah, ka tabli wal qalil, ganga, hatta gula da ake ɗauka a bugi gangan da ita, an samu hadisin da ke haramtawa. Walam ya'ti ma yukhalifu zalika aw yakhussuhu. An samu hadisai da suke haramta kiɗe-kiɗe da nau'ukan kayan kiɗan ga sunan daban-daban, amma da zaka ba wa mutum assignment ka ce ina son ka nemo min hadisi ɗaya wanda Annabi yake halal ne ku je ku yi kiɗa, Ko kuwa aka tarar da manzon Allah ana kiɗa gabansa yana rawa, ko aka samu sahabban manzon Allah ana kiɗa gabansu suna rawa, aiki ya same ka. Ba za ka taɓa samu ba. Ga hadisai sun taho da haramci, ba samu hadisin da ya nuna halal ba ne. Da dai a ce halal ne, babu shakka da an samu hadisai da dama, kuma ko da guda ɗaya ne wanda zai nuna halaccin haka. Albani ya ce, Allahumma illa dabba fin nikahi wal eid. Na'am, sai dai kiɗan da aka samu a hadisan Annabi Muhammad babu laifi a yi a ranar sallah na idi ko kuma dan an yi aure, waɗannan lokuta biyu a dalilin aure, sannan kuma dalilin bukin idi. Yana buƙatan bayani mai tsawo, waɗannan akwai hadisan Annabi Muhammad a kai, babu shakka halal, fa innahu mubahun ala tafsil mazkur fil fiqh, yadda malamai suka yi bayanin hukunce hukuncen su, dan ba wai kawai an ce halal ne a yi kiɗa da rawa da waƙa ɗin a ranakun sallah ko kuma idan an yi aure haka nan kawai ba. ولذلك اتفقت المذاهب الأربعة على تحريم آلات الطرب كلها. Don haka duk mazhabobin nan guda huɗu, da Malikiya, da Shafi'iyya, da Hanafiya, da Hambaliya, baki ɗayansu babu mazhaba guda da take kiɗa da waƙa halal, babu. Yace saboda haka na rubuta hujjoji da dama, musamman saboda martani game da korafi da Ibnu Hazm al-Andalusi yayi na cewa kiɗa da waƙa halal. Mazhabobin musulunci kaf sun yi ittifaki akan haramcin su, in banda abin da aka ware kamar wasu mazhabobi. Wa bil idafati ila ma zakarna at-tabl fil harbi, akwai waɗanda ke cewa babu laifi idan an tafi yaƙi a buga kalangu. Wa alhaqa bihi ba'd al-mu'asirin al-musiqi al-askariyya, har ma an samu wasu malamai na wannan zamani suna cewa irin kiɗa da waƙa da ake ma sojoji babu laifi, saboda an tarar a littafan fikihu babu laifi don an tafi yaƙi a ringa kiɗa. Albani ya ce wala wajha li zalika albatta, wannan hujjar tasu babu bata, wato bata da ƙarfi. Li umuri, saboda na farko, li'annahu takhsisu li ahadith at-tahrim, an samu hadisai da suka ce haramun ne kiɗa da waƙa gaba ɗaya biduni mukhassasin, ba a samu hadisi ɗaya da ya ce wancan nau'in waƙan halal ba ne, in banda waɗanda aka ayyana wanda ake yin sa a ranar sallah ko kuwa wanda ake yin sa a dalilin aure, yuwa majarradin ra'ayi wal istihsan wa huwa batil. Don haka hadisai sun taho da cewa kiɗa da waƙa haram ne, ta ya aka yi kaware wanda ake yin sa a lokacin yaƙi? Sannan hujja ta biyu, annal mafruḍ fil muslimina fi halati al harb an yaqbalu bi qulubihim ala rabbihim. An tafi yaƙi, abin da aka ce wajibi ne akan musulmai a lokacin yaƙi shine su juya zukatansu zuwa ga Allah. Idan an tafi yaƙi, ana buƙatar musulmi ya mai da zuciyarsa ga Allah, wa an yatlubu minhu nusratahum ala aduwwihim, su ringa neman Allah ya musu taimako, yadda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, ya ayyuhallazina amanu idza laqitum fi'atan fathbutu wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Ya ku waɗanda suka yi imani, in kun haɗu da wata jama'a a yaƙi, to ku kafu, kar ku gudu, ku daure, ku dage, ku tsaya. Me Allah ya ce a gaba? Wadhkurullaha kathiran, ku yawaita zikirin Allah, ku yawaita zikirin Allah, la'allakum tuflihuna, da fatan ku ci nasara. Amma shedan sai ya ce a'a, idan an tafi yaƙi ka je da tef, ka samo kaset ɗin waƙa ka dinga ji, sai ya ɗebe maka tsoro. Subhanallah. Shi abin da Allah ya faɗa a yaƙi, ku yawaita zikirin Allah, don haka babu dalilin da za a ce soja yana buƙatar kiɗa da waƙa. Ai istimaluha, sannan kuma amfani da kiɗa da waƙa ɗin a lokutan yaƙi min adatil kuffar, yana daga al'adan kafirai, ba al'adan musulmai ba ne. Ai Annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi yaƙe-yaƙe shi da sahabbansa, bayan tafiyarsa sahabbai sun yi yaƙi. Ka taɓa jin an tafi yaƙi da kalangu?
Wannan ɗabi'a ce ta kafirai, allazina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min allazina utul kitaba. Ɗabi'a ce ta kafirai waɗanda dama su babu ruwansu da Allah. Don haka ba daidai ba ne musulmi yayi koyi da su. Fala yajuzu lana an natashabbaha bihim, la siyama fi ma harramahu Allah Tabaraka wa ta'ala alaina tahriman amman kal musiqi, abin da Allah ya haramta mana shi kai tsaye kamar waƙa, sannan a ce mutum ya koma wajen kafirai yake kwaikwayo. Allah shi mana kariya. Don haka Ibn al-Qayyim ya ce wannan hadisin wanda al-Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisi ne da ya inganta. Shi kansa al-Imam al-Bukhari ya kafa hujja da wannan hadisin a cikin Sahihul Bukhari, ya ce babu ma ja'a fi man yastahillu al-khamra wa yusammihi bi ghairi ismihi. Ya jera waɗancan maganganu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo. Don haka Shekul Islam Ibn Taymiyyah cikin Majmu'u Fatawa, mujallar na 11, shafi na 535, yake cewa hadal hadith ala tahrimil ma'azif. Wannan hadisin karara Annabi yayi bayanin haramcin kiɗa da waƙa. Kiɗa da waƙa, al-ma'azif hiya alatul lahwi inda ahli al-lugha, wa hadha ismun yatanawalu hadhihi al-alat kullaha. Duka wani abin da ake amfani da shi a yi kiɗa ko a yi waƙa ko bushe-bushe suna shiga ƙarƙashin abin da ake cewa al-ma'azif, in ji Sheikhul Islam. Haka nan Ibn al-Qayyim ya yi bayani yake cewa kamar yadda ka ji, ba wai sahabbai guda kaɗan, wato Abdullahi bin Abbas kaɗai da Abdullahi bin Umar su ne kaɗai suka yi magana akan haramcin kiɗa da waƙa ba. Yace akwai Abdullahi bin Amrin, akwai Sahal bin Sa'adin As-Sa'idi, akwai Imran bin Husayn, sannan Abdullahi bin Abbas shi kansa, akwai Abu Huraira, akwai Abu Umama al-Bahili, akwai Nana Aisha matar Annabi Muhammad, akwai Sayyiduna Ali, Ali bin Abi Talib, akwai Anas bin Malik, akwai Abdurrahman bin Sabit, akwai Al-Ghazi bin Rabi'a. Waɗannan sahabban na manzon Allah baki ɗayansu sun ce kiɗa da waƙa haramun. Wannan sai bai ishe ka hujja ba. Ga kuma hadisin al-Imam Tirmidhi, hadisin Jabir bin Abdullah al-Ansari, yana cewa kharaja Rasulullah ma'a Abdurrahman bin Auf ila an-Nakhil, lokacin da manzon Allah ɗansa na ƙarshe, autansa, sunansa Ibrahim, lokacin da ya samu rashin lafiya, jikinsa ya yi tsanani, aka zo aka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga yadda halin da ɗansa yake ciki. Sai ya tafi. Fa wada'ahu fi hijrihi, ya ɗauki wannan yaro ya ɗora shi a cinyarsa. Fa fadat aynahu, sai idanun manzon Allah suka zubar da kwalla, in ji Jabir. Fa qala Abdurrahman, yana tare da Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf ya ce, atabki wa anta tanha anil buka? Ya Rasulullah, kana kuka bayan kana hana mutane su yi kuka? In ji sahabinsa. Kala take Annabi ya ce masa, inni lam anha anil buka, ni ban taba hana ayi kuka ba, ban hana ayi kuka ba, wa inna ma nahaitu an sautaini ahmaqaini fajiraini, na hana muryoyi guda biyu ne, muryoyin fajirai, muryoyin wawaye, murya biyu na haramta, in ji Annabi Muhammad. Sautun inda ni'mati lahwin wa la'ibin wa mazamiri shaitani, sauti a lokacin wato da ake wani shagali, ake wasa, aka samu bushe-bushe na shedan, irin wannan sauti na hana, in ji Annabi Muhammad. Wa sautun inda musiba, sannan na hana sauti a lokacin da musiba ta samu ɗan adam, mutum ya dinga kururuwa yana ihu. Min khamshi wujuhin wa shaqqi juyubin, ya zamanto ana yaga riga saboda bakin ciki, takaici ko kuwa damuwar an rasa wani. Waɗannan muryoyi guda biyu su ne na hana, da murya Da ake samunta a lokacin murna da murya da ake samunta a lokacin bakin ciki. Al-Imam Tirmidhi da kansa ya ce hadisin nan yana da kyau. Hakanan Muhammad Nasiruddin Al-Albani, ka duba Sahihul Jami' Sagir, hadisi na 4915, hadisin ya inganta daga manzon Allah. Sannan ga wani hadisi yana cikin Silsilatu Sahiha, hadisi na 427. Sautani mal'unani, Annabi ya ce murya biyu Allah ya tsine musu albarka. Sautu mizmarin, sauti na bushe-bushe, wake-wake, inda ni'ima, lokacin da ni'ima ta samu mutum, wa sautu wailin inda musiba, da sautu na kururuwa a lokacin da musiba ta samu dan adam. Waɗannan sautuka guda biyu Allah ya tsine musu albarka. Sannan ga wani hadisin yana cikin Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 871: Inna Allah harrama ala ummati al-khamra wal maisira wal mizra wal kuba. Annabi ya ce Allah ya haramta ma al'umma ta giya da caca. Manzon Allah ya ce wal kuba, da kalangu, kiɗa a fili. Yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 871. Ga kuma hadisin da ke cikin Al-Musnad, littafin al-Imam Ahmad, hadisi na 4397. Nafi'u Maula Ibn Umar yake cewa wata rana suna tafiya, inna ibn Umara sami'a sauta zammara ra'in. Suna cikin tafiya sai suka ji wani mai kiwo yana busa karewa, yana waƙa. Fa wada'a usbu'aihi fi udunayhi. Abdullahi bin Umar sai ya sanya yatsunsa a kunnuwan shi ya toshe. Wa adala rahilatahu an tariq, ya karkatar da abin hawarsa, ya raba ta da hanya, ta shiga daji. Nafi'u yana bin sa. Ya kulu, sai ya ce ma Nafi'u, ya Nafi'u, a tasma'u, kana jin wannan ƙaran har yanzu? Fa aqulu, sai in ce na'am, har yanzu ina ji. Fa yamdi, yana ta tafiya, yana shiga daji. Hatta qultu, sai da nace la, bana ji. Fa wada'a yadayhi, sannan Abdullahi bin Umar ya cire hannayensa daga kunnuwansa. Wa a'ada rahilatahu ila tariq, ya sake karkato dabban da ke hawa ta dawo kan hanya, suka ci gaba da tafiya. Wa qala, sai ya ce manafi, wa ra'aytu Rasulallahi, na ga manzon Allah, wa sami'a sauta zammarati ra'in, yadda kaga muna tafiya muka ji bushe-bushen mai kiwo, haka nan manzon Allah ya ji bushe-bushen wani mai kiwo. Fasana a mislar haza, yadda kaga na yi na toshe kunnuwa na, haka manzon Allah shi ma yayi. Hadisin nan yana cikin Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 6114. To akwai malamai da suke cewa wannan hadisin baya nuna cewa waƙa haramun ne, iz law kana kazalika, da dai a ce waƙa haramun ne, la'amarar Rasulu Ibn Umar bi saddi udhunai. Da lokacin da Abdullahi bin Umar ya ga Annabi ya toshe kunnuwansa, da Annabi zai ce kai ma ka toshe kunnuwanka. Wa inna ma kana yasma, wa hunaka farqun bayna sami wal mustami. Kamar yanda shi ma Nafi'u yana tafiya da Abdullahi bin Umar, suka ji busan mai kiwo, sai Abdullahi bin Umar ya toshe kunnuwarsa, bai ce ma Nafi'u kai ma ka toshe naka ba, sai dai yana tambayansa kana ji har yanzu? In ya ce yana ji, sai ya ki fitar da hannuwarsa. Kaga wannan yana nuna cewa babu laifi kenan, domin da haram ne ai shi ma Nafi'un bai kamata ya ji ba. Shine malamai suke cewa a'a, akwai bambanci tsakanin mai ji da mai sauraro. Akwai bambanci, as-sami'u wal mustami'u, mai jin kiɗa da kuma mai sauraron kiɗa sun bambanta. Ka duba Majmu'u Fatawa, mujallal na 10, shafi na 78. Shekul Islam ya ce amma ma lam yaqsidhu al-insan, kana tafiya sai ka ji waƙa, ba ka yi nufin ka ji ba, min al-istima'i, kawai wani ya buɗe waƙan da ƙarfi har ta shigo kunnuwanka. Fala yatarattab alaihi nahyun wala zammun bi ittifaqi al-a'imma. Baki ɗaya malaman sunna babu wanda yake kana da laifi. Waƙa ce aka sa kana wucewa sai ka ji, matsayinka mai ji. Wa hunaka farqun bayna sami wal mustami'. Mai sauraro shine wanda ya zauna a gurin yana jin abin da mai waƙan ke yi, har ma yana jin daɗin abin.
Kai kuwa an sa ba wai sauraron sa kake ba, ka ji ne ka wuce, kuma dama ba da son ka ba ne ka jin, don haka ba a rubuta maka laifi a kai. Wa sami'u lahu min ghairi qasdin wala iradatin la yusabu ala zalika, yadda hadisin Annabi Muhammad yake cewa innamal a'malu binniyati wa kadhalika ma yunha anhu min al-mala'i. Duk wani abin da aka ce haramun ne, idan mutum ya ji shi ba da gangan ba, ba da nufi ba, la yadurruhu zalika. Haka nan Ibnu Qudama cikin Al-Mughni, mujallad na 10, shafi na 173, ya ce wal mustami'u huwa alladhi yaqsidu sama, mai sauraro shine wanda dama yake nufin jin waƙan. Mai ji shi dama waƙan ne ya taho masa ba tare da nufin ya ji shi ba, saboda haka babu laifi a kan shi. Wannan wata magana ce mai tsawo wanda insha Allah za mu yi can gaba. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a taƙaice a cikin Majmu'u Fatawa, mujallal na 11, shafi na 576, ya ce mazhabul a'immatul arba'a, mazhabobin malamai huɗu ɗin nan, Shafi'iyya, Hanafiya, Hanbaliya, Malikiya, anna alatil lahwi kulliha haram. Duk wani abin kiɗa haramun ne musulmi a samu yana sai da shi. Kaga kenan ba daidai ba ne musulmi a samu yana sai da kasussukan kiɗe-kiɗe da wake-wake, saboda waccan hadisi da ya tabbata daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In ka duba Silsilatu Sahiha, mujallal na farko, shafi 145, haka zaka gani: ittafaqat al mazahib al arba'a ala tahrimi alati tarbi kulliha. Duk wani kayan kiɗa haramun ne musulmi ya sayar, kamar yadda aka haramta musulmi ya ji. Mazhaba ta Abu Hanifa fi zalika hiya ashaddul mazahib, ba mazhabar da take da tsanani kamar mazhabar al-Imam Abu Hanifa game da abin da ya shafi waƙa da kiɗa da sauransu. Har ma suna cewa turaddu biha shahada, wanda duk aka samu ɗabi'arsa ita ce jin waƙa, to ko da an kai ƙara kotu ne ya zo zai ba da shaida, za a ce kai fasiki ne, tashi ka ba mu kuɗi. Allah shi samu gani. Ka duba Igasatul Lahfan, mujallal na farko, shafin 722. Akwai masu cewa al-Imam Malik wai ya taɓa halatta kiɗa, kuma ƙarya ne. Mazhaba ta al-Imam Malik kenan. An masa tambaya, gafarta malam, ina hukuncin kiɗa da waƙa? Sai ce to inna ma yaf'aluhu inda nan fusaq, mu je a garin Madina fasikai aka samu suna waƙa da kiɗa. Abin da ya faɗa kenan. Wannan bai ishe ka ba? Mu dai a garin Madina ba a samu mutum yana kiɗa, ba a samu mutum yana waƙa sai fasiki. Ka duba tafsirin al-Imam al-Qurtubi, mujallal na 14, shafi na 55, da Ighathatul Lahfan, mujallal na farko, shafi na 425, da Kifayatul Akhyar, wani littafi da ke magana akan mazhaba ta al-Imam Shafi'i, da sauran littafan sunna yadda suka yi magana akan hukunci na kiɗa da waƙa. Wannan na kawo shi ne saboda in ƙarfafa maganar da Sheikhul Islam yake yi akan cewa azabar da Allah ke ɗora wa munafiki a duniya da munafuka da kuma kafiri shi ne yana ɗora musu bala'i wanda ba su iya kawar da wannan bala'i sai sun yi amfani da kiɗa da waƙa sun saurare shi. Wato sau da yawa mukan ɗauki abu da sauƙi, alhali wannan abin yana da girma a wajen Allah, yana da kyau mu gane. Wa bi iza'i zalika, mu koma karatun littafi mu karasa zuwa inda ya kamata mu dakata. Yace a daura guda, wa bi iza'i zalika, a daura guda, bayan Allah ya yi bayanin irin siffar makoma ta munafikai da kafirai, sai Allah ya yi magana akan masu imani su kuma, zalika qawluhu fil mu'minin, ya ce ulaika sayarhamuhumullah. Masu imani Allah zai musu rahama. Fa inna Allah yu'ajjilu lil mu'minina, Allah yana gaggauta wa mutane masu imani, min rahmati fi qulubihim, yana gaggauta rahama ya sa musu a cikin zukatansu. Tun daga duniya masu imani Allah yana sanya tausayi a zukatansu. Wa gairiha min ar-rahmati fi qulubihim wa gairiha bima yajidunahu, wanda masu imani suna jin wannan rahama din, min halawatil iman, zaƙin imani da ke cikin zukatansu sun sani, wa yazuqunahu min ta'ami, suna ɗanɗana wato daɗinsa.
Wan shirahi sudurihim lil islam, da yanda ƙirjinsu yake faɗaɗa game da karantarwa na musulunci, ila gairi zalika min sururi bil iman, abin da ya shafi farin ciki da karantarwar Annabi Muhammad, abin da ya danganci imani, sukan yi murna da shi, wal ilmi, da ilimi, wal amali salih, da aikin ƙwarai, bima la yumkinu wasfuhu, abin da mutum ba zai iya siffanta shi ba. Wato imani rahama ce ga masu imani. Allah yana sanya rahama cikin zukatan musulmai a dalilin imani, wanda tun daga duniya kana samun wannan rahama, kana jin ta a cikin zuciyarka, ka ji tausayin ɗan uwa musulmi a zuciyarka. Idan an yi wa'azi ka ji ya samu nutsuwa a cikin zuciyarka, ka ji sha'awar wato samun makoma na ƙwarai a kiyama, ka ji kana da ƙarfin imani da gaibi da sauransu. Waɗannan abubuwa rahama ce ta Allah wanda bai sanya ta a zukatan munafikai da kafirai ba. Allah madaukake sa albarka cikin abin da muka faɗa, Allah ya gafarta mana kuskure da ya auku. Can gaba akwai bayani da zai yi akan waƙa, a nan ne za mu yi bayani cikakke, hatta shubuha da aka samu wasu suna shigarwa, in Allah ya nufa za mu gabatar. Akwai tambayoyi ko? Jazakumullahu khairan. Mai tambaya ke cewa akwai malam, ka iya karantawa ko? Akwai waƙoƙin adabi na larabci, shin yaya matsayinsu? Ok, W ne. Babu laifi game da abin da ya shafi shi'ir, ina jin mun sha gabatar da bayani game da wake, wake wanda babu kiɗa a cikinsa. Mun gabatar da bayani a kansa, babu laifi gare shi in ba haɗa shi da kiɗa ɗin ba, ba haɗa shi da rawa ba, ba haɗa shi da sautin mata ba. Akwai sharuɗa waɗanda duk mun gabatar a baya. Shi kuma wanda ce ina hukuncin waƙoƙin yabon manzon Allah, ina ga duk amsa guda ce, waɗanda aka haɗa da kaɗe-kaɗe, a tun an haɗa da kiɗa ya zama waƙa daban, ba ruwan annabi da wannan, su suka yi. Sun yi ne saboda su samu wata biyan buƙata a duniya, amma ba dan yabon Annabi Muhammad ba. Babu abin da za ka yi ka yabi Annabi Muhammad kamar ka yi masa salati. Ka yi wa manzon Allah salati. Annabi ya ce, mu tuna hadisin Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab yake cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya Rasulullah, ina da addu'o'i da nake ma kaina, a dalilin su Allah yana kawan mun da damuwata ya biya min bukatuna. Shin cikin waɗannan addu'o'i in kasa kashi huɗu in baka ɗaya mana, ya zama salati zan yi? Annabi ya ce babu laifi, amma da za ka ƙara da zai. Sai ce to in kasa addu'o'in da nake ma kaina rabi, rabi kuma ya zama salatin ka kawai zai. Manzo Allah ya ce babu laifi, amma da za ka ƙara zai. Sai ce to in kasa huɗu ya zama kashi uku duka salatin ka ne, kashi guda ita ce addu'o'i da nake don bukatuna na yau da kullum. Manzo Allah ya ce babu laifi, amma da za ka ƙara da ya ce to gaba ɗaya ma ya zama rayuwa ta ba ni da wata addu'a da zan ce Allah ka bani face salatin ka kawai. Sai manzon Allah ya ce idan tukfa hammaka wa yughfaru zambaka, da kuwa za a ce har ka mutu ba ka da wata addu'a sai salati na, to damuwarka gaba ɗaya Allah ya lamunce ta, zunubanka gaba ɗaya Allah zai gafarta maka. Ba a jiran ka ce Allah ba ni kaza, Allah ka yaye min kaza, a'a, tunda dai masoyin Allah kake so, to shi kuma Allah ya lamunci bukatun naka, Allah sai ya dinga biya ma bukatu kuma ya gafarta ma zunubanka. Malamai suna cewa kamar Sheikhul Islam cikin Majmu'u Fatawa, hakan ma in ka duba Allajnatu Da'ima ana cewa babu laifi don kayi addu'a din, amma wannan yana gwada maka darajar salati ga Annabi Muhammad. Don haka ba abin da za ka yi ga manzon Allah a yanzu wai na daraja manzon Allah kamar ka yi masa salati. Me yasa? Saboda shi da bakinsa ya faɗa, ya ce ku yi min salati. Allah kuma ya faɗa ya ce ku yi min salati. Bai ce ku yi min waƙa ba. Waƙa ga kana jin bayanin da muke, idan mutum ya tsira bai samu kansa cikin munafikai ba yayi arziki. To bare a ce an haɗa waƙa da salatin manzon Allah, wato addini ne mutane suke yi da ka.
Da ka suna ganin za su yi addini yadda suka ga dama. Saboda haka mutum zai je ya tara mata a shirya waƙa a wani ɗaki, babu mamaki karuwai ne ya tsuntsunto su, ya yi abin da zai yi na yabon annabi ya fito, ku kuna ganin masoyin manzon Allah ne, alhali fasiki ne. Ba abin da ya sa ya shirya face ya samu kuɗaɗen da suke hannunku ya sa aljihunsa. Da duk sa'ilin da aka sai da kaset ai yana da riba. Ina ayan da ke cikin suratul Shura, suratul Shu'ara, ash-shu'ara yattabi'uhumul ghawun, mawaƙa ruɗaɗɗu ke bin su. Menene fahimtar sahabbai a kanta? To ba mu kawo kan ayan ba, da sai mu yi bayani akan fahimtar sahabbai. Amma ina ga magana da ne akan waƙa ce ko? Menene matsayin waƙa ta fannin yabo wadda ba kiɗa ba rawa? Yana da kyau, kamar waƙoƙin wa'azi ko jawo hankali, duka wannan yana da kyau. Shi yasa na ce akwai bayani gaba wanda shi kansa ya yi magana a kai a cikin littafin nan, za mu kawo kansa. Waƙoƙin da babu kiɗa babu rawa, an yi ne saboda wa'azi, ishara da sauransu, wannan sunna ce saboda shi kansa annabi ya yi. Don haka Ibn al-Qayyim al-Jawziya da ya rubuta wannan yake maganganu a cikin Ighathatul Lahfan, da kuma ya rubuta littafi akan as-sama, ya rubuta littafi mai suna Annuniya, wanda baitoci ne na waƙa kawai ya shirya akan karantar da aqida da sauransu, amma a tsarin waƙe. Don haka waƙe shine abin da mutum ke yin sa da baki, babu rawa, sannan babu kiɗa da sauran abubuwa na fasikanci, wannan ba a cewa laifi ne. Bisa ga jawabi da aka yi mana na cikin Qur'ani da Sunna, ya nuna kenan ya haramta mu sanya a gidajenmu talabishin da satellite, domin idan baka gida yara da mata suna kallon wake-wake da kiɗe-kiɗe, ko ba haka ba? Ita wannan kuma kai ka faɗa ai. Inda tambaya ne sai ka ce ina hukuncin kaza, amma ba hukunci ba ne, ka hukunci gaba ɗaya kana so ni in goya maka, ba haka ba ne. Yadda muka fara magana akan akwai bambanci tsakanin sauraro da ji. Babu shakka abin da ya shafi talbishin da satellite dish da sauransu suna da illoli, kuma sannan suna da alkhairi. Kamar rediyo ne, kamar tape ne, kamar bidiyo, wanzu wannan ba ɗauka yake ba. Don haka ba ka ɗaukan abu ka hukunta masa haramcinsa, ya danganci yadda ake amfani da shi. Satellite kamar dish da sauransu akwai na batsa, in kuwa baka manta ba akwai tashoshin musulunci ai. Haka kuma gidajen rediyo akwai na batsa, sannan akwai na alkhairi. In ka ce maka za ka samu akwai gidan rediyo na Alkur'ani, Iza'atul Qur'anil Karim. Gidan rediyo ne kawai da aka yi shi da sunan Alkur'ani, ba abin da ake banda karanta Alkur'ani da amsa fatawoyi da wa'azi da sauransu. Ashe rediyo ya amfani jama'a. Wani kuwa rediyon nan yana amfani da shi ne saboda jin FM. Ashe kaga rediyo ya danganci yadda kai amfani da shi. Saboda haka ita tarbiyya ita ke ba wa mutum damar kontrolin iyalinsa, ko lokacin da ya samu labari akwai wani abu da ake yi mara kyau ta waɗannan na'urori da ya kawo, saboda amfanar da iyalan nasa da ilimi, domin mutumin da ya ce babu ruwansa da waɗannan abubuwan, za ka samu ba mamaki ya yi asaran ilimi mai yawa, domin akwai wa'uzza da akan yi a sassa na duniya daban-daban, abubuwa da dama wanda ke kallon shi zai fi samun riba a kai fiye da kai da baka taɓa gani ba. Saboda haka in ka kwashe su duka ce babu ruwanka da su, babu ruwanka da rediyo, babu ruwanka da tape, babu ruwanka da satellite da sauransu, sai a same ka da ci baya fiye da wancan. Sannan idan akwai wata kutungwila ko munakisa da ake shirya wa musulunci ba ka iya sani. Ashe larura tana iya sanya mu mu yi amfani da su, amma ya danganci yadda mutum ya yi amfani da shi. Don haka wannan yana ga wanda ya mallake su ya san wace irin hanya yake amfani da su. Idan ya zama ana amfani da su ta wajen haramun, to babu shakka haramun ne gare shi. Idan kuwa yana amfana da su ta wajen halal, haka ne.
Kamar abin da ya shafi intanet. Intanet ya ƙunshi ilimi mai yawa kuma ya ƙunshi batsa. Don haka ta yadda ka fuskance shi nan ne ake gane manufarka. Shi ko wannan ya ce, ina barin addu'a akan abubuwa da suka dami rayuwata da kuma abubuwan da muke ji ma tsoro, Allah ya raba ni da su. Allah ya raba mu da abubuwan da muke tsoro baki ɗaya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.